Amma a yau sai ga shugaba ya zo yana kamfen, yana ganin wai burgewa ce ya ma mutane alkawari ya saba. Akwai shugaban da aka tambaye shi, "Ranka ya daɗe, na alƙawuran da aka yi lokaci kaza, lokaci kaza?" Yake cewa nan ai siyasa ce. Ai ko siyasar da za a ce wai yaudara ita ce siyasa, to tur da wannan siyasar. Musulunci shine asalin siyasa. Ya kamata 'yan siyasa mu fahimci wannan. Ka ta ita kalmar siyasa kalma ce ta musulunci. Me sasa ya susu siyasatan shine jagoranci, gudanar da al'amuran al'umma. To a ƙoƙari a ɗora shi akan gaskiya, akan riƙon amana, cika alƙawari, sai a ga taimakon Allah a ciki, sai Allah ya tallafa, sai ya taimaki mutum ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Bismillah rahmanir rahim, sallallahu ala nabil karim. Sunana Muhammad Sani Umar, limamin masallacin Juma'a na layin Yarabawa, wanda masallacin Badar, wanda yake unguwa 3 layin Yarabawa a nan ƙaramar hukumar Tarauni. Yan uwa masu girma masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa musulmi, alkawari a addinin musulunci abu ne mai matuƙar muhimmancin gaske, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi muhimmanci kuma yana da matuƙar tasiri. Cika alkawari yana da tasiri wajen cikar addinin mutum da kuma kamalarsa da mutuntakarsa, wanda karya alkawari kuma kishiyar haka ne, yana wargaza mutuncin mutum, yana ɓata addininsa, yana zama koma baya. Duk al'ummar da ya zama ba ta cika alkawari, to wani al'ummar lalatacce al'umma ce. Allah subhanahu wa ta'ala a gurare masu dama ya ja hankalinmu akan alkawari. Akwai inda yake aibanta, yake zargin waɗanda suke karya alkawari. Allah ta'ala yana cewa bayan ya yi maganar buga misali, Allah inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'uba fa ma fawqa fa ammal ladhina amanu fa ya'lamun annahu al-haqqu min rabbihim wa ammal ladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bi hadha masala, sai ce yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin alladhina yanquduna ahada Allah min ba'di mithaqi. Allah ta'ala ya ce yana buga misalai da abin da ya so. Masu imani sukan yarda da misalin abu ne daga Allah, amma waɗansu waɗanda suka kafirce sai su ce mai Allah yake nufi da wannan misali, ma'ana suna izgilanci ga wannan misalin da Allah yake bugawa. Sai Allah ya ce yana shiryar da wanda ya so da wannan misalin, yana batar da wanda ya so, babu wanda yake batarwa sai fasikai. Sai ya ce su ne masu warware alkawarin Allah, masu karya alkawuran da suka yi tsakaninsu da Allah ta'ala, masu warware alkawuran da suka yi tsakaninsu da bayin Allah. Babban alkawari da muka ɗauko tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala shine bauta masa shi kaɗai, ba za mu yi shirka da shi ba. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyama inna kunna an hadha ghafilin, zuwa ƙarshen ayoyin. Cewa kowannenmu ya ɗauko alƙawari gun Allah zai bauta wa Allah shi kaɗai, ba zai shirka da shi ba. Hakanan Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kada ku ha'inci Allah, kada ku ha'inci Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ku ha'inci amanoninku, ku dinga warware alƙawuran junanku. Idan kuka yi haka, to babu shakka musiba za ta faɗa muku ko ta ko ina ko da yaushe kuwa. Allah ta'ala yana cewa wa aufu bi ahadillahi idza ahadtum wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila. Ku cika alƙawuran Allah. Idan kun yi ma mutane alƙawari, ku dinga cikawa. Kada ku dinga warware alƙawari dan saboda kawai ana ganin a guri kaza za a samu wani abun duniya, sai a warware masu wani alƙawarinsu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana cewa dukkan mutanen da suka ɗauki alkawari ba abin cikawa ba, ya zama suna warware alkawarinsu, Allah zai sallada musu maƙiyansu su dinga lallasa musu azaba, babu yanda za su yi su kuɓuta daga wannan sai sun koma sun gyara. Sannan rashin cika alkawari alama ce mai girma daga cikin alamomin munafunci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Abubuwa guda huɗu duk wanda suka taru a cikinsa, suka haɗu, suka zama al'adunsa, ya zama tsantsar munafiki. In ko aka ce mutum munafiki ne, To fa shi ba musulmin kirki ba ne, musuluncinsa suna ne. Yace idza hadatha kazzaba, in ya buɗe baki zai magana ya ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khana, wa idza ahada gadara. Waɗannan abubuwan guda huɗu, in zai magana ya ƙarya, in ya aka bashi amana ya ci amana, in yi alƙawari ya saba, idan aka yi rigima da shi ya ƙi gaskiya. To waɗannan abubuwan idan mutum suka haɗu a tare da shi, to fa ya zama munafiki, tsantsar munafiki. Idan kuma ya siffanta da wata siffa daga ciki, bai cika su gaba ɗaya ba, to ya siffanta da siffa irin ta munafukai wanda ba za ta bar shi ya kuɓuta lami lafiya ba a rayuwarsa ta duniya da gobe alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan shugaban da manistar ahullahu ra'iyatan thumma yamutu yawma yamutu huwa khanun, yana mai ha'intar ra'iyatahu, talakawansa, sai ya zama Allah ya haramta masa shiga aljanna gobe alkiyama. Ma'ana abin da muke cewa a nan, Allah subhanahu wa ta'ala, annabi alaihi salatu wasalam ya bayyana mana muhimmancin alkawari. Idan ya zama mutum zai ɗauki alkawari ya saba, to fa addininsa ya samu matsala, bai da mutunci, bai da kima a idon mutane. Duk abin da aka zo aka shirya aka saba alkawari, to wannan harkar ba za ta yi kyau ba. Allah subhanahu wa ta'ala, domin ha'inci ne kai tsaye, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya cire taimakonsa daga wannan al'umma. Saboda haka yan uwa masu girma, a gurguje mu zama masu ƙoƙarin cika alƙawuran da muka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala na za mu bauta masa shi kaɗai, ba za mu yi shirka da shi ba. Mu zama masu cika alƙawuran da muka yi ma junanmu. Kun yi yarjejeniya da wani za ku kulla wata harka akan abu kaza, yi ƙoƙari tsakaninka da Allah ka cika masa wannan alƙawari iya iyawarka. Sawa'un wannan amanar ta kuɗi ce, wata kaddara ce, amana ce ta magana, hatta amana aka yi za a haɗu a guri kaza ƙarfe kaza, to yi ƙoƙari ka ga ka cika wannan amanar. Allah ta'ala yana yaban annabinsa Annabi Isma'il cewa wa zakur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'adi wa kana rasulan nabiyya. Ya kasance mai ƙoƙarin gaskiya alƙawari ne. Amma idan mutum ya sanya ha'inci, cin amana, karya alƙawari, rukunan munafunci ya zo ya cika su, to babu shakka ba zai ga da kyau ba. In kuma yana ganin kamar ya ga da kyau, ya ha'inci wannan, ya kaza, ya kaza, ya saba, to babu shakka istidraji ne na Allah subhanahu wataala, wanda kuma abin tsoro ne, shine ta lalace mai kaman sake. Lokacin da Allah ta'ala ya kama shi ba zai kai labari ba. Annabi sallama yana cewa inna Allah la yumli lidh-zalim hatta idza akhadhahu lam yuflituhu. Allah ta'ala yakan jinkirta wa azzalimi, ya masa talala mai kaman sake, yayin da ya kama shi ya danƙe shi, to abin ba zai kai masa labari ba.